Littafin A Karan Kaina kashi na 13. Ina jin ka Samir, me ya faru? Ashman ya faɗa cikin dakewa. Yaya Ammi, Ammi ce. A hankali Ashman ke ambaton sunan Allah, yana fatan abin da Samir zai faɗa ya kasance mai sauƙi. A gefe guda kuma, daga cikin wayar yana jiyo kukan Bilki. Kafin ya san abin yi, Samir ya ci gaba da bayaninsa cikin wani irin kuka da bai taɓa ji ko ganin ƙanin nasa yana yi ba. Yaya, ka zo ka taimake mu. Ammi ta haukace. A firgice Ashman ya miƙe, wayar na kunnensa. What? Samir, me ke damun ka ne? Kullum kake jefar Ammi da duk wata masifa. Me Ammi ta yi maka haka da kake saka mata da irin wannan kalami? Kada ka sake kiranta da wannan maganar. Don kuwa ka sake haɗa min mahaifiyata da hauka, ni da kaina sai na yi maka mafi munin wulaƙanci. A fusace ya nemi ajiye wayar, sai dai sake jin muryar Samir ya sa shi kasa aiwatar da abin da ya yi niyya. Yaya Ashman, ka taimaka ka zo, kada Ammi ta bi titi, ta gagare mu riƙewa. Bilki ta fuske wayar daga hannun Samir tana wani irin shashsheƙa. Yaya, Amina za ta tafi ta bar ni. Yaya, ka taimake ni, ni marainiya ce, ita kaɗai ta rage min. Ina son Amina, kada ta bi abun. Ji ya yi wayar ta sulale ta faɗi ƙasa, da ƙyar ya iya ganin key ɗin motarsa. Abin mamaki, mukullin motar na kusa da shi, amma saboda tsabar ruɗewa bai gani ba, sai daga baya ya hango. Yana fitowa ya harba kan motar titi yana wani irin gudun ganganci. A yadda mai gadi ya gan shi ya san babu lafiya, don kowa ya shaidi Ashman wajen tsari irin na Turawa. Da wuya ka same shi yana ganganci, sai idan ta ɓaci masa ne, kamar dai na yau. Ƙofar motar a buɗe ya bari, yana shiga ya ga Bilki da Samir zaune a falo. Gaba ɗaya falon ya hargitse. Bilki tana ganin sa ta maƙale masa tana nuna masa ƙofar da take ta faman bugu tana zage-zage. Ashman ya sha mamakin rashin ganin su Hajiya Jamila a gun. Cikin sauri ya tunkari ƙofar. Ƙannensa suka zuba masa idanu don sun san irin baƙar wuyar da suka sha kafin suka iya rufe ta. Da ba don Allah ya fito da Samir ba, da ƙila yanzu ta yi wani wurin. Yana buɗewa tana kawo wani irin sara da wuƙa, wanda ga dukkan alamu a ɗakin ta samu wuƙar. Cikin sauri ya kauce ta daki bango. Kallonta yake yi, idanunsa suka yi jazir kamar gauta. Ashman mutum ne mai imani, don haka ne ya yi imanin Allah ne ya aiko mata da wannan larurar. Tunda Ammi ta ga Ashman, ta natsu tana kallon kyakkyawar fuskar yaronta, kamar mai son tuna wani abin. Hannunta ya riƙo suka koma ɗakinta. Ya kalli 'yan uwansa ya yi musu umarni da su yo alwala su ɗauko Alkur'aninsu. Babu musu suka yi yadda ya ce. A natse suke rero karatun Alkur'ani, wanda suna kula da yadda lokaci-lokaci take sakin ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. Kafin ka ce wani abu, barci ya yi awon gaba da ita. Ashman ya ƙura mata idanu, yana jin wani irin damuwa. Kansa kuwa kamar ya fashe saboda azabar ciwo. Koyaushe zan fita cikin damuwa? Ashman ya tambayi kansa cikin damuwa. Kallon Bilki ya yi a lokacin da take rufe Kur'aninta. Yana son ya yi mata magana, sai dai yadda maganar take masa wahala yana sa shi cikin damuwa. Shi yasa da yawan lokuta yake samun matsala, saboda kafin ya yi maganar har an aikata. Bilki, tattaro min duk wani ma'aikaci da ke gidan nan, ki ce su same ni a babban falo. Ya ƙarashe maganar tare da riƙe kansa da ke wani irin sarawa. Bilki ta miƙe ta fice, sai da ya ɗauki mintuna 30 bai motsa daga inda yake ba, sannan ya tashi ya tsaftace ɗakin mahaifiyarsa da ya ƙazance a yanzu. Kallon ma'aikatan ya yi, matansu da mazansu. Idanunsa sun kaɗa sun yi ja saboda ɓacin rai. Kowannensu ya san halin Ashman, don haka ne suka hau kame-kame suna gaida shi. Babu wacce ya amsa mawa, sai idanu kawai da ya zuba musu har suka natsu. Na kira ku ne nan don in yi muku tambaya. Duk cikinku akwai wacce na taɓa tauye masa haƙƙinsa? Ina nufin biyan ku albashi. Gaba ɗaya suka fara ba da amsa da babu. Wannan karon a zafafe ya yi magana cikin murya mai cikakken kamala. Me yasa za ku mayar mana da gida matacce bayan da ranku? Ku faɗa min. Ya daka wata tsawa da ta firgita dukkan wata halittar da ke cikin gidan, wanda ya yi daidai da fitowar Hajiya Jamila da Honorable Lawal. Mamaki ya ƙara kama Ashman. Dama mutanen nan suna cikin gidan nan? Ya tambayi kansa cike da shakku.
Bai kalli kowa ba, ya ci gaba da bayani. Daga yau dukkanku na kore ku aiki, don gaba ɗayanku ba ku da amfani. Nan da nan aka hau magiya, mai kuka na yi, mai roƙonsa na yi. Rintsa idanu ya yi, addu'ar nan na bakinsa, don duk rintsi baya manta addu'a a kowane hali yake. A hankali natsuwa ta dinga shigarsa, ya furzar da wani irin huci mai zafi daga bakinsa. Ku tashi ku bani wuri, ku tabbatar da a yau ɗin nan kun dawo mana da gidanmu martabarsa. Na ba ku awa 4 kacal, gidan nan ya dawo yadda yake. Idan kuka wuce awoyin nan, babu shakka zan tsinke ayyukanku, kowannenku zan sallame shi, don ba a ƙasa nake tsintar kuɗaɗen da nake biyan ku ba. Ni ma wahala nake sha kafin in samu, don haka na daina yarda da sakarci. Ashman, ya muka ji da haƙurin wannan larurar da ta sami Hajiya? Gaskiya abin dai bai yi daɗi ba, cewar Hajiya Jamila da ke tsaye. Fuskar nan an damɓara fauda, da alama sai ta shafa man faudar sannan ta shafa garin. Ta yi jagira mai girman gaske, ƙugun nan kamar taɓarya, ta sa riga da wando, kamar irin birin nan da ake fito da shi wasa. Tana da tsawon baki, wanda ta ƙara ƙawata bakin da wani irin janjan baki. Turƙashi, Ashman ya ce a zuciyarsa, bai san sadda ya saki murmushin takaici ba, yana mamaki, wai wannan ce surukarsa. Ashman ya rintsa ido yana mayar da ajiyar zuciya. Aslaf, tabbas lokacin amfanin Dr. Aslaf da na matarsa ya zo, dole za su taimaka masa don duba masa lafiyar Ami. Honorable Lawal ne ya ƙarasa kusa da Ashman yana masa malalacin kallo. Kai, ya aminka da jiki? A zafafa Ashman ya miƙe, zuciyarsa na saƙa masa. Anya ba Honorable Lawal ba ne ya sa aka yi wa Ammi allurar hauka? Astagfirullah. Ya yi saurin cewa, don ya san hukuncin mai zargi, ko da ya kasance gaskiya ne. Sai yanzu ya tuna da ya bar key ɗin motarsa a mota, bai samu damar yin magana ba, saboda dama bai cika zubar da kalamominsa haka nan ba. Babu abin da ya tsana sama da asarar kalmomi. Yau ya ci burin sai Alhaji Nuhu ya faɗa masa wane ne wannan azzalumin da yake kwana cikinsu, ya tashi a cikinsu. Me yasa Honorable Lawal ya tashi a cikinsu? Me yasa Honorable Lawal yake nema ya zama masu matsala? Wannan karon a hankali yake tuƙi, sai dai a can ƙasan zuciyarsa ya ƙosa ya ga ya isa ga babban gida. Bai shiga cikin gidan ba, sai kawai ya bi ta baya, saboda baya son gaishe-gaishe. Kai tsaye ya sallama a ƙofar falon Alhaji Nuhu, sai da ya jira ya yi masa izini kafin ya shiga. Kallo ɗaya Alhaji Nuhu ya yi masa, ya san akwai matsala. Ashman ya ƙaraso har gabansa, yana kallon yayan mahaifin nasa. Sai dai kallon da Ashman yake aika masa yau ya sha bamban da na kullum. Nan tuni Ashman ya fara zarginsa. Alhaji, Ammi ta haukace, Ammi tana can a haukace. A razana Alhaji Nuhu ya ɗago yana salati, sai kuma ya yi shiru. Wane ne mahaifina? Ko dai mahaifina ya aikata mugun abu ne a duniya, shi yasa Allah ke nuna masa akan iyalansa? Daga ƙarshe, wane ne Honorable Lawal? Me yasa ya auri matar mahaifina? Yau na zo, ba zan bar gidan nan ba har sai ka faɗa min su waye danginmu. Yau ba zan sake amincewa in fita babu abin da nake buƙata ba. Allah ya baiwa Hajiya Saratu lafiya, amma ka ƙara haƙuri. A'a Alhaji, kada ka yi min haka. Yana maganar yana ja da baya. Alhaji, ko ka kula baka zuwa gidanmu? Ko ka kula mu kaɗai ke zuwa zumunci a cikin danginmu? Alhaji, kana sane da cewa duk wata matsala tamu mu kaɗai ke warware ta ba tare da ka tsaya a matsayin kai ne uba ka fidda mu ba? Ni ma daga yau zan zame wa ƙannena uwa da uba. Zan ba su dukkan wani gata da suka rasa. Sannan ba za mu sake neman ku ba. Alhaji, ina baƙin cikin sanar da kai, daga yau bani da kowa sai Allah, sai ƙannena da uwata. Ashman yana ƙoƙarin barin falon. Alhaji Nuhu ya taso a firgice, yana ƙoƙarin hana Ashman fita. Duk da ko da Ashman ya dawo, bai da ƙwarin gwiwar sanar da shi duk abin da yake da buƙatar sani, tunda shi kansa a ɗaure yake. Yana kallo Ashman ya ɓace wa ganinsa. Hawaye masu zafi suka zubo wa Alhaji Nuhu. Ashman kuwa yana fita ya figi motarsa ya koma gida don duba jikin Ammi. Cikin hukuncin Allah ya same ta ta farka. Babu wannan bige-bigen da fusge-fusgen da take yi a da. Sai dai fa ba ta cewa eh ko a'a. Bilki ya samu tana bata ruwa tana sha kamar magani. Karɓa ya yi ya ci gaba da bata. Yau babu inda ya je tun bayan dawowarsa daga gidan Alhaji Nuhu. Ɗakinsa ya shiga ya samu an tsaftace shi tsaf. A zuciyarsa ya ji daɗin yadda gidansu ya yi kyan gani.
Sai yanzu ya tuna da ya bar wayarsa a gidansa. Kwanciya ya yi, ya ce ba zai iya komawa gidan ba. Tunawa da Dr. Aslaf ya sa ya miƙe, jikinsa babu ƙwari, ya shige banɗaki ya watsa ruwa. Lokaci-lokaci yarinyar tana faɗo masa a rai. Ya rasa dalilin da ya sa yake tausaya mata. Ibtihal ta tsaya masa a rai. Cikin shigar ƙananan kaya ya fito, gaba ɗaya falon nan ya cika da jama'a. Sai shewa ake yi ana hira. Ashman ya zaro ido, yana mamakin yau gidansu ne ya zama dandalin hira. Hajiya Jamila ya hango a cikin ƙawayen Safiya ana kwasar dariya. A zafafe ya ƙaraso gun yana duban su. Idanunsa ya sa a cikin na Safiya. "Ke, baki san muna da mara lafiya bane a gidan? Ki tashi ki tattara waɗannan ku fice a gidan nan, don nan gidan ba gidan dandalin 'yan siyasa bane." Sanin halinsa ya sa babu wanda ya iya magana, suka miƙe babu shiri. Sai yanzu Hajiya Jamila take jin baƙin cikin haukatar da Hajiya Saratu, domin da lafiya lau take, ita kaɗai take iya takawa Ashman birki. Tun kafin ta san abin yi, har ya fice. Lokaci-lokaci yakan ji gabansa na faɗi. A inda ya bar wayarsa, a nan ya same ta. Ƙarar kiɗan da Sadiya ta ƙure gidan da shi ya yi matuƙar ɗaga hankalin Ashman, don shi baya ƙaunar irin wannan hayaniyar. Ya ga miss call babu adadi, amma bai damu ba, bai kuma duba ba. Cikin sauri ya fice ya bar gidan. Zaune yake a babban falon da ba kowa ke shiga ba sai shi, saboda falon mahaifinsa ne, don haka yake matuƙar karrama falon. Kiran wayoyi ne suka cika masa wayoyinsa. Cikin rashin ƙwarin gwiwa ya ɗaga kiran da SP Mahabub yake ce masa, "Hello abokina, yaushe wannan abin ya faru ba mu sani ba? Me yasa ba za ka daina wannan halin naka ba? A ce har jaridu za su iya sanin abin da mu ba mu sani ba?" Ashman ya ɗan kurɓi ruwan tea, cike da rashin damuwa yake tambayarsa abin da yake nufi, don bai fahimce shi ba. Mahabub da ya kula da jin kan abokinsa ya motsa, sai ya kashe wayarsa. Yana tsaki tare da jinjina hali irin na abokinsa. Tajuddin Abdulsalam ma mamaki ya kama shi, don sun kusa shekara 2 ba su yi waya ba. A yanzu kam Ashman ya fara shiga abin da ake kira ruɗu da damuwa, saboda yana ɗaukar wayar ya fara jin kalamai masu kama da na Mahabub. "Ashman, zurfin cikinka bai yi amfani ba, sannan bai yi rana ba. Ashe mu za ka iya ɓoye mana damuwarka, amma kuma za ka iya buɗe wa duniya sirrinka? Ina tunani da iliminka? Ina muskilanci da sarautar da abokananmu suke cewa ka fi ni?" Ashman ya saki ajiyar zuciya a lokacin da ya fahimci ya kashe wayarsa, bayan dogon tsaki da ya yi masa a kunne wanda ya shiga har ƙwaƙwalwar kansa. "Usman?" Ya tambayi kansa a lokacin da ya ci karo da kiran Usman a fuskar wayarsa. Shi ma kira ya yi ya gasa masa magana kamar sauran. "Me yasa duk lokacin da aka san ina cikin walwala sai an ɓata min rai?" Wata zuciyar ta dinga bashi shawarar ya kashe wayarsa gaba ɗaya. Rintsa ido ya yi a lokacin da ya fahimci har zufa ta samu matsuguni a bisa goshinsa. Duk sanyin AC ɗin da ke ratsa ko'ina na falon yana kallon kiran, amma ya ƙi ɗauka har ta tsinke. Kiran Dr. Aslaf ya sa ya tuna masa da yana neman sa, don haka ya yi saurin ɗauka, sai dai kalamansa sun sa numfashinsa na neman ɗaukewa. "Abokina, ban ji daɗin yadda mu da muke makusantarka ka kasa sanar mana da damuwar Ammi ba, sai ga shi a duniya muke ganin bayaninka, abin mamaki kuma kamfaninku ba su buga wannan abin tausayin ba, sai wani kamfani ne ya buga." Wannan karan da kansa ya katse wayar sakamakon shigowar mutane biyu a rikice. Samir ya ƙarasa ya zube masa jaridu. Kallo ɗaya ya yi wa jarida ɗaya ya hango hotonsa da na Ammi. Wani duhu ya gilma masa, ya daina fahimtar komai. Tsawon mintuna 10 ya ɗauka ba tare da ya dawo daidai ba. A hankali idanunsa suke washewa. Cikin fushi Samir ke kallon yayansa. "Yaya, me ke faruwa ne? A sanin da na yi maka, kai ba mai yawan magana ba ne. Me zai sa rana guda ka sauya? Menene ribarka don ka haɗa baki da Honorable Lawal kun je midiya kuna faɗin mahaifiyarka ta haukace, kana buƙatar addu'a? Me yasa Honorable Lawal zai je duniya yana faɗin ai haukacewa gado Ammi ta yi?" Samir yana maganar ne a fusace, wanda sam ya mance a gaban wanda yake. Da Samir ya san irin abin da yake haifarwa zuciyar yayansa a kowace kalma ɗaya, da bai fara yin maganar ba. Ashe idan kowa zai kasa yi masa uzuri, ƙaninsa ma zai iya juya masa baya. Zuciyarsa ke wani irin tafarfasa. Samir yana shirin ɗorawa daga inda ya tsaya, Ashman ya miƙe ya yo kansa.
Kafin Usman ya ankara har ya ɗauke shi da mari, ya ƙara ɗaga hannunsa ya ɗauke shi da mari, sai jini ta hancinsa. Usman ya riƙo hannunsa yana faɗin, "Na sha faɗa maka ka dinga rage irin wannan zuciyar." Samir da yake tsaye bai da alamun motsawa ya ce, "Yaya Usman, ka ƙyale shi ya kashe ni akan na faɗa masa gaskiya. Ai dan yana babba ba shi zai hana idan ya yi laifi a faɗa masa ba. Wallahi ba zan bar falon nan ba sai ya kashe ni da irin wannan tonon asirin da ya je ya yi mana." Da Ashman ya san zai riski ranar da yaron da ya rene shi da hannunsa zai wulaƙanta shi, ya raina shi, da babu abin da zai hana bai yi wa abin tufkar hanci ba. A karo na farko da ya ji ina ma shi ne su Yaya Shamsu da suka bar cikin dangi gaba ɗaya suka shiga duniya. Fisgewa ya yi daga irin riƙon da Usman ya yi masa, ya riƙo wuyan Samir. Zuciyarsa tana wani irin tafarfasa. "Samir, zo ka dake ni sai in san na ɓata maka suna a matsayinka na mai mutunci a idon duniya. Idan kuma ka sake kiran Ammi da ta yi hauka, sai na sauya maka wannan halittar taka. Ashe kana kunyar a kira ka da yaron Ammi a yanzu. To bari in faɗa maka, komai lalacewar goma ta fi biyar albarka. Baka san hanyar kotu ba? Ka je ka kai ƙarata, ka ce na ɓata maka suna a matsayinka na mai neman kujerar shugaban ƙasa. Samir, ban taɓa raina iyayena ba, ban taɓa aikata musu kuskure da gangan ba. Har ubana ya mutu yana sa min albarka. Na tabbata kai baka isa ka raina ni a idon duniya ba. Idan baka bar falon nan ba, zan yi maka dukan da sai an kasa tantance kamanninka." Ashman ya watsar da Samir ya faɗi ƙasa yana wani irin nishi. Cikin tashin hankali ya lalubi wayarsa. "Hello Mahabub, ka turo da motar 'yan sanda a kama Honorable Lawal, sannan zan yi shari'a da dukkan kamfanonin jaridar da suka yi min sharri." Shiru ya yi ya ɗan saurara, sannan ya ci gaba. "Abokina, yau kusan kwana na 4 kenan bana fita daga gida." Duk wannan bayanin daga bakin Ashman suke fita cikin ɓacin rai. Samir da jikinsa ya yi sanyi ya kafa yayansa da idanun nadama. Ashman ya katse wayarsa yana tuna baƙaƙen kalaman Samir. Ya kalle shi da idanunsa da suka sauya kamanni. Idan ma ka cika kallonsa, za ka hango ruwa a cikin idanunsa. Zuciyarsa ta ci gaba da wani irin tafarfasa. Ya so babu Usman a ɗakin nan, da babu abin da zai hana shi yi wa Samir abin da bai zata ba. Komawa ya yi ya zauna daɓas yana wani nazari. A hankali tunanin hawa Facebook ya zo masa don ƙaryata abin da aka ce ya ce. Kira ne ya ci gaba da shigowa wayoyinsa babu ƙaƙƙautawa, don haka ya kashe su gaba ɗaya tare da ɗaukar remote ya kunna TV. Ƙurawa TV ɗin idanu ya yi don ganin Honorable Lawal zaune ana hira da shi yana ta surutu. Sai yanzu ya fahimci dalilin da ya sa kiran da ake masa ya sake yawa, wato ya buɗe gidan TV ya ga wulaƙancin da Honorable Lawal ke masa. Lumshe idanunsa ya yi yana jin kalaman Honorable Lawal suna ratsa shi har tsakar kansa. Wato dai tun yaran nan suna ƙanana nake ɗawainiya da su ba tare da na yi la'akari da dukiyar ubansu ba, domin 'ya'yan Alhaji Ashraf 'ya'yana ne. Lalurar hauka da ya samu Hajiya Saratu kuwa ban damu ba don ciwo yana kan kowa kuma. Cikin hanzari ya kashe TV ɗin gaba ɗaya tare da riƙe kansa. Key ɗin motarsa ya laluba, yau ko shi ko Honorable Lawal. Usman ya yi saurin shan gabansa. "A'a, ba za ka fita ba. Gaskiya idan ka haɗu da Honorable a zuciya irin taka, za ka iya ɗaukar mataki da za a zo a yi da na sani. Ka bar Mahabub da shi. Bai kamata a ce duniya ta riƙa sanin tsakaninku ba. Ka bar shi ya yi ta rashin hankalinsa." Ashman ba zai iya wata magana ba a yanzu, don haka ne ya dawo ya zauna idanunsa a rintse cikin sanyin jiki. Samir ya fice daga falon. Usman yana nan zaune bai bar falon ba sai da ya tabbatar da zuciyarsa ta fara sanyi.